Praise the Lord, church. Ni ina gode ma Ubangiji Allah domin ababen da yake cikin rayuwa na. Gaskiya ni testimony ne kawai ko ina ka gani. Na farko, abin da zan gode ma Allah shine na gode domin lafiya yau da kullum. Ban taba zuwa asibiti kwance ko me me, sai dai irin kanana kanana challenges. So ina ce ma Ubangiji na gode. Sa'annan kuma wasu hanyan albarku ne. Wani lokaci ina ga kaina kaman ni ba komai ba. Just like ni ban kai ba a wasu wurin ba, amma sai ka gani albarkan da Allah yake sa mini a rayuwa na sai ya zama mini it's so like it's kaman wani abun ya zama wani like, how come? I ask myself a lot. So Allah yana albarkace ni, ina ga kaman ban kai daidai ba. So ina ce ma Ubangiji, ba zan iya faɗa abin da Allah ya yi min ba duk suna nan da yawa. Idan na fara kirgawa yanzu lokaci ba zai ishe mu ba, amma ina tsayawa ne in ce ma Ubangiji Allah na gode da abin da ya yi cikin rayuwana, da abin da yake yi, da kuma abin da zai yi a rayuwana a cikin sunan Yesu. Na gode.
Yawwa, ban so in maimaita abin da wasu sun fada ba, ka fada, fada daidai ko? Abin da Allah ya yi mana, ga yadda na yi, ga yadda Allah ya yi mini, sai suna Allah ya samu ɗaukaka. In ku jira, to kar ku jira in fa.
Ina yini mu duka. Ni na gode wa Ubangiji Allah domin rayuwar mamana. Ya kai shekara 3 muna fama da ita, bata da lafiya. Amma mun gode wa Ubangiji Allah, wannan shekara ta samu sauki. Da kuma ina gode wa Ubangiji Allah, tashiwa da sassafe mu je wurin aiki mu koma gida kuma gaskiya ba da sauki bane, na gode mishi sosai.
Praise the Lord. Na kwanan mu duka.
Amen.
Didi. So, godiya na kaman haka ne. Na tsaya nan kwanakin baya na ba da testimony da cewa tunda na fara karatuna daga 100 level zuwa 300 level first semester ban da carry over. Bayan kwanaki kadan sai results ya fito. Sai na je wurin remarks, sai na gan 3 carry over. I was just like, this is not my result. I've never seen something like this as my result. So I share with some of us here. We kept praying. I wrote a letter to head of department of my school. Thank God they were able to amend some things. Kuma abinda suka rike man A da B ne. A'a, kuna so ku rike man A da B, people are giving me CO. This is not my result, but I want to thank God. Sun gyara guda biyu, saura ɗaya har yanzu. So I am trusting God that zai sa su dole sai sun gyara. Da kuma godiya na shine kwanakin baya a makaranta komai sun yi wuya, ba abinci, ba kuɗi, daga nan gida har makaranta. At a point na ɗauka decision da cewa I was going to sell my laptop in tura ma 'yan gida kuɗi so that they can use the money. Amma aka ce, don't worry, kada ki sayar. So I didn't sell it at that time. Then I had to start frying akara 10 10 naira to be able to help myself. I want to thank God.
So a gaskiya dai ni mutum ne, ni kam ina son yi shaidan godiya. Ni mutum ne wanda na san wasu za su yi mamaki cewa ni ne nake wannan magana, don mutum ni ba na son shaidan godiya. Kuma na san tun da na fara zuwa church nan, baba yana nan, bai taba gani na tashi na sai a gaba haka wai ina shaidan godiya ba. To ba nan ba ma, ko ina ne. Akwai dalilin da ya sa ni a nawa gani da tunani na, akwai abin da Malam Jofir da zai safe ya magana Sunday school, ya ce wani ya ce ba na mutu ba Allah ne da asara don ba shi ba. So that thinking ba shi kaɗai ba ne, yawancin mu akwai wasu ba tsoro ba ne, kamar ni ba tsoro ko kunya ba ne yake sa ni ba zan fita yin shaidan godiya ba. Inda tunani na yake zuwa, akwai waɗanda na zo na tare da su ko da muka zo Lagos ma, ina gani akwai waɗanda yanzu haka abokanayena ko kuma zan sha abokina wanda na zo na san cewa kai abun da ya samu ma ba mutum wanda yake zuwa church ba ne. So sometimes I will just be thinking like, to me ne Allah ya yi mun? Don ni tunani na cewa a'a, na sani a classes na Sunday school ko Malam Jeffrey ko Ishaku, in ana magana shaida godiya, ni ina contributing, zan ce a'a, numfashin da kake maka dai ma ya kamata ka gode ma Allah. Amma zan koma ana shaidan godiya zan zo na bayan can, ba zan fita ba. So I was like, ni da yana tafiya da kafa, ban da mota, ban da shi, wanda suke da shi din kuma ana shaidan godiya ma suna zuwa, to me zan zo faɗa ma Allah? Numfashin ba yana ba ma kowa ba.
That's my own thinking. So ba zan ɓoye shi, ina ɓoye ma kaman I can hide it to God. Na sani mutane za su yi mamaki cewa meye ne ni ne nake wannan magana, but that's my thinking. That is my thinking. So na fita yin shaidan godiya akan cewa yau na tashi zan yi shaidan godiya ne. Don ban taɓa yi ba. Praise the Lord.
Hallelujah. To gaskiya kamar inda shi dan uwa ya faɗa, I think kamar wannan shine maybe ko na farko na tsayawa na a gabar jama'ar Ubangiji in yi shaidar godiya a gabar Allah da kuma gaban jama'ar su gabaki ɗaya. Kamar inda ya faɗa, ni ba mutum ne wanda kamar in zo a gaban mutane sai ina son magana sosai ba ne. A gaskiya a rayuwa na tun na zo Lagos ban taɓa na yi wani facing challenges wanda ya fi ƙarfi na ba. Daga farkon aiki na, na yi aikin security tun na zo Lagos, na aikin security wata 6. Daga lokacin har zuwa yau ban sake na yi aikin security ba. Kuma dukan waɗanda Ubangijin Allah yake haɗa ni da shi daga ogana ga baki ɗaya, sai dai in ce in ba su shawara ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ba dai ogana ya yi commanding na ba. Duka wannan ina cewa Allah na gode. Tunda kuma na tashi, I think rashin lafiya, cewa na kwanta rashin lafiya kai babu. Ina godewa Allah saboda rashin mai lafiya wanda yake bani cikin rayuwata da kuma yanayin da nake cikin tafiya. Salin nan kuma ina godewa Allah tsaron da yake man bisa kan hanya. Mutane da dama suka san cewa this year ina na kan hanya ina tuka mashin, amma godiya ga Allah ina tafiya ko ta ina hasarori Ubangijin Allah yana kiyaye ni, ba na samu accident ko kuma wani abun da ya fi ƙarfi na bisa hanya. Ina cewa Allah na gode da haka. Ubangijin Allah ya ba mu nasara cikin sunan Yesu.
Praise the Lord. Sunana Ambassador Josiah. Ni ba daga Lagos nake zama ba, daga Abuja ne, from Cornerstone Baptist Church, Gwarinpa. So, farko na zuwa na a nan Lagos shine ogana ya tura ni zo in representing nasu a ni electrical engineer ne na elevator lift. So ranar da na zo nan Lagos ina neman location na nan wurin. Dama na zo nan urban shelter ne. Zo mai installing lift. So to God be the glory. Ina kallon wannan church din a online daga can Abuja da nake, saboda I'm a member of media a can Abuja. So I was watching live. So I was sai na ji sai na location din da an bani ya zo kamar almost the same name da na saba ji, sai na duba na tabbatar da sunan. So this church was the best location da ya bani location na wurin aiki. So ina son gode ma Allah inda ya ba mu journey mercies zuwa nan. So I really appreciate.
Na yi ni mu duka. Ina gode wa Allah da duka abin da yake ma zaman rayuwa na gaskiya. Yanzu da kun san da zuciya na yana bugawa. Wow. Abun ba sauƙi a zo a saya gaba na magana. Kafofa na kaɗan zai fara rawa, amma na gode Allah da ya bani lokaci in zo in gode wa Allah da duka abin da yake yi na zaman rayuwata. Na biyu kuma ina gode wa Allah domin family da ya bani a Lagos. Su ne suka yi dalilin zuwa na, ina ce musu na gode. Bari Allah ya taimake su kuma ya ci gaba da buɗe musu hanya a cikin sunan Yesu. Na biyu kuma ina gode wa Allah domin akwai wani mafalkin da na yi. Na kwanta na bacci sai na yi mafalki wai inda na aiki sun bani kuɗi 20,000 wai in aje. So an zo ana tambaya na ina kuɗin. Sai na ce yana wani wuri, aka ce in je in ɗauko. Yanzu na je zan je in ɗauko kuɗin kenan. Da na shiga sai wasu maza biyu sai suka biyo ni. Sai suka ce wai in ba su kuɗin. Na ce eh. Na ce kuɗin nan ba nawa ba, yanzu abin da za a yi bari in ba ku 2000, at least zan iya biya 2000 din haɗa musu in je in ba ma mutane. Na suka ce ina, sai dai in ba su duka. Na ce to akwai. Sai na tashi zan yi tafiya kawai wai sai na ji wani ya soke ni a ta ciki. Sai na ce eh, sai na tashi a mafalki. Sai na ce a'a. Na zo na tukuna ce wani irin mafalki wannan? Mene yana so ya faru da ni? Na yi addu'a na cewa Allah ya taimake ni, in wannan alheri ne bari nufin sa ya cika, in kuma mugunta ne Allah ya raba ni da shi a cikin sunan Yesu. So da na shiga aiki, na yi aiki na gama, kafin close madam na sai ta tura mini 10,000 a kan. Na ce ah, gaskiya ne ka Allah yana aikinsa. So ina gode wa Allah da duka abubuwan da yake mana gaskiya.
Wata rana za mu expecting Allah ya yi mana abu sharp sharp, ba zai yi mana lokacin ba. Wata rana lokacin da ba mu expecting ba shine zai yi mana. Ina ce masa na gode.
To, praise the Lord. Allah abin godiya ne. Ni ma yana da nawa shaidar godiya. Shaidar godiya na shine wani lokaci ne pastor muna na akwai program da aka yi. Sai ya yi magana kan magana shine surprise surprise. Akwai wanda sun tuna? Eh? Eh, ya ce Easter concert. To, ya ce surprise surprise. Ina zama ta wannan gefe. Ana ce yi addu'a domin Allah zai yi mana hanya da yawa da yawa. Ni kuma abin da yana zuciya na shine akwai wani alheri da wani ya yi mana a cikin makon. Ni na ta godewa Allah kan wannan alheri. Amma gaskiya ban taba gan Allah ya yi abu a tani dani. A ranar ina fita daga nan ina shiga haka, a nan Allah ya surprising nawa. Ina tsaye wuri sai wata ta ce mini, akwai abin da nake nema sosai domin taimako a cikin gida. Ta zo ta ce mini, "Madam, can you send somebody to come and collect something from you?" Ya ce, "No, ni hannuna da hannuna zan karɓa." Haka na gudu da kafa na, na ce surprise surprise, sai na karɓa. Kuma gaskiya da na karɓa da rawa, sai ga wata ce ta karɓa hannuna, na fara yi rawa. Gaskiya Allah ya yi mana. Sannan kuma na biyu shine yarinya na ta yi wani ciwo da ta zo da kuka ta zo same ni, baban baya nan. Na ce, "Ubangiji, ina ne muke? Ubangiji, ina ne muke?" Amma Allah ya yi nasa alheri anya da mu sani ba. Allah yana yi kuma tana samun sauƙi. Godiya yana da yawa amma kaɗan. Ubangijin Allah ya karɓi ɗaukaka. Za mu yi addu'a. Bayan da muka yi addu'a, za mu karɓi baiko da zaka a cikin sunan Yesu. Ubangiji, mun gode maka domin 'ya'yanka da sun tsaya a gaba. Mun tsaya ne mu nuna godiya. Akwai wanda suka ba da godiya domin ka yi kariyar rayukansu cikin wannan shekara. Waɗansu kuma suna godiya domin ciwo da suka samu kansu iyayensu, amma kai Ubangiji ka kare su, suna ce maka sun gode. Wasu kuma suka yi kawo buƙata shaidar godiya a cikin makaranta akwai ƙalubale, amma kai Allah ka tsaya tare da ita, ka kuma tsaya da hannunka ka tallafe ta. A cikin lokacin da kan tana gani bari in sayar da wani abu domin in taimaki kaina, in taimaki 'yan wani, sai Allah ka buɗe hanya, muna ce maka mun gode. Mun gode maka kuma da ka yi amfani da ita a cikin mako na matasa. Allah ka ci gaba da kara mata hikima da basira. Mun gode maka domin za ka ci gaba da albarkaci matasanmu. Muna godiya kuma Ubangiji, ɗanuwa da ya tashi ya ce wani lokaci yana so ya nuna godiya, amma akwai abin da yake danna shi. Ubangiji ba zai kasa ba, domin ya ce, ka ce mana akwai iko cikin furci. Sanda ya yi wannan iko a cikin furci, Allah bari iko ya bi bayansa cikin sunan Yesu. Uba, ka sa lebunansa kowane lokaci ya shaida godiyarka. Uba, mun gode maka. Haka nan ɗan uwa ya ce a cikin rayuwarsa na yau da kullum a wurin aiki kana tallafansa. A cikin duk abin da yake yi, Ubangiji kana kula da shi. Ya nuna godiya, ka karɓi shaidar godiyansa. Shi dan uwa kuma mun gode ma New Dawn Baptist Church. Wannan ya zama signboard nashi da ya samu hanyar sauƙi zuwa inda zai samu inda wurin aikinsa. Ubangiji, mun gode maka. Cikin aikinsa ka ɗauki shugabanci, ka da sunanka ya samu ɗaukaka. Wata tana nuna godiya, ta yi mafarkin mummuna amma mafarkin ya zama opposite ne. Ubangiji ka nuna mata alheri, tana ce mata, tana cewa ta gode, ka karɓi shaidar godiya. Tana kuma godiya Ubangiji domin ababen da ka yi ta dalilin waɗanda ta sa suna nan a nan, tana nan a Lagos. Ubangiji, duka bari ka karɓi shaidar godiyarta. Ubangiji, na sake gode maka domin kai Allah da ka yi abin da mu mutum ba zai iya yi ba. Lokacin da sako yana fita, mukan karɓe shi wani lokaci da shakka, wani lokaci muna karɓe shi anyhow, amma Allah kai ka yi amfani, albarku sun biyo baya, albarkun kuma ba sa kasawa kowane lokaci. Ubangiji, mun ce maka mun gode. Akwai waɗansu suna zaune a nan suna da niyyar su nuna godiya amma sun kasa. Allah, dukkanmu yau, domin dukkanmu tun daga farkon farin wannan sujada mun tashi ne da wakoki na yabo da farin ciki. 'Yan ƙwaya sun yi wakoki, kowane ƙungiya sun yi wakoki, jama'a mun yi wakoki. Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi shaidar godiyarmu a cikin sunan Yesu.
Za mu ci gaba da baiko. Allah, ka ɗauki shugabanci daga farko zuwa ƙarshe, bari sunanka ya samu ɗaukaka. Wannan shine roƙonmu cikin sunan Yesu, kai ne mai cetonmu. Amin.